Mu ɗan samu matashiya. Malam ya ambaci sirri mai ban mamaki wanda Allah ya sanya a cikin yawan ambatansa wajen narkar da damuwa da tafiyar da ita. Wannan wani makami ne mai linzami, wata wuƙa ce ko wani takobi wanda ake kira gaya ma jini na wuce a wajen yanke damuwa da tafiyar da ita. Yawaita ambatan Allah. Yawaita ambatan Allah jama'a ba kaɗai ya tafiyar maka da damuwa ba, yana sa ka riƙa jin garɗin ambatan Allah da kake yi da ɗanɗanansa a cikin zuciyarka. Kana cikin yi, kana cikin yi, kana cikin yi, tun kana yi domin damuwarka ta tafi, har sai ka ji ka fara jin wani garɗi da daɗi, can sai ka ji ka fara jin wani farin ciki, can sai ka ji ka manta da damuwarka. Duk lokacin da zuciyan bawa ta fara taka wannan matakin, to ta fara taka mataki mai tsada wajen tasirantuwa da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa cikin ni'imar Allah da hikimarsa da liɗifinsa bai sanya ambatan shi lafazi guda ɗaya babi ɗaya ba, sai aka nau'anta shi daban-daban. Lokacin da kake cikin kunci da damuwar da take da alaƙa da rauni, me kake da ita? La haula wala quwwata illa billah. Lokacin da kake da kunci da damuwa na rasa sanin makama, ka rasa ma me zaka yi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Lokacin da aka yi maka taron dangi ake so a kar ka, kana da me? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Lokacin da ka fuskanci wani abu kana neman nasara, kana so wata ƙofar nasara ta bayyana gare ka, kana da ya hayyu ya qayyum kafin asuba. Akwai sirri a cikin ya hayyu ya qayyum kafin asuba. Ƙwarai da gaske, ya hayyu ya qayyum kafin asuba a rama. Ya hayyu ya qayyum. Babu laifi idan ka ƙara da in addu'ar kake yi misali, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram, ya badi as-samawati wal ard. Waɗannan ukun idan suka haɗu, to shakuruminka Allah gafarta malam, in dai kai da kyakkyawan yaƙini da mai da lamari ga Allah, to insha Allahu za ka ga abin mamaki wajen kawo maka ƙofar ko buɗe maka ƙofar.